Billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin yardar Allah zan yi mana bayanin wannan sirri na ɓangaren mallaka. Mallaka, in dai mallaka ce, cikin yardar Allah a yi amfani da wannan. Duk matar da mijinta yake mata wulaƙanci ko baya baki haƙoƙinki, to cikin yardar Allah a yi amfani da wannan. Ana yin amfani da shi ne ta hanya biyu: ana rubutawa a sha, ana kuma yin laya da shi. Ga shi kamar nan gurin, sai ki sa sunanki a sama, sunansa a ƙasa. Nan gurin mimun ɗin nan sunansa a sama, sunanki a ƙasa. Gurin wannan wawun ɗin sunanki a sama, sunansa a ƙasa. Nan ma haka, nan ma haka. Sannan idan kai ne za ka yi wa budurwarka ko matarka ne ba zaman lafiya, to sai ka sa sunanka a sama, sunanta a ƙasa. Duk waɗannan guraruwan ka cike. Za a yi kamar kimanin ƙafa 7. Idan aka yi kimanin ƙafa 7 ɗin nan, so za a sha zuwa kwana 3, a rinƙa wankewa ana sha cikin yardar Allah. A baya da haka, kai kuma ko kuma ke, duk bayan sallarki ta farilla za a rinƙa karanta waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma ƙafa 13, ƙafa 13, duk bayan sallar farilla. Ai sati ɗaya ana yin wannan aikin, da izinin Allah za a ga abin mamaki. Wallahi in dai so ne, za a yi maka so na hauka. Sannan ita ma in dai akwai so na hauka ta yi maka wannan sirrin, to za ka yi mata so na hauka. Dan 'yan uwanka da danginka gabaki ɗayan nan da abokaninka nan sai sun ce ma fa gaskiya ka rasa hankalinka, domin duk abin da ka samo matarka kawai, duk abin da ka samu matarka kawai. Sannan kai ma idan matar takan ne ka mata, to fa hakan ne, hakan ne. Amma dai 'yan uwa, ban da zalunci, ban da zalunci. Kada a yi dan a zalunci mutum, ko kuma a'a, saurayi ne ya yi wa budurwa kuma ya san ba auren ta zai ba, yaudarar ta zai, ko budurwa ta yi wa saurayi ta san yaudararsa za ta yi, to gaskiya ba mu bayar a aikata ba. Duk wanda ya yi amfani da shi ta wannan hanyoyin, to ya sani ba mu ba shi aikata ba. Mun yi wannan ne, ko in ce mun kawo wannan sirri ne don ma'aurata su samu zaman lafiya a cikin gidajensu cikin yardar Allah. A nan nake so zan taƙaita cikin wannan bayani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace, ya ba mu rabo mai amfani, ya ba mu nasara akan kowaɗanne irin ayyuka na alkhairi. Bijahi sayyidina nam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Hada wassalam.